والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا يوم الدين، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a cikin wannan rana mai albarka na cikin wata na azumi mai albarka, wata na shekara 1447, wanda ya zo daidai kwana 30 a Fabrair shekara 2026. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa ibadunmu, Allah ya karɓa duk ayyukan da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Kamar yadda muka faɗa jiya, wannan sura, sanadiyan saukar da wannan sura a lokacin da Sayyidina Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya rasa Sayyada Nana Khadija, kuma ya rasa Sayyidina Abu Talib, wato kawun shi, da kuma lokacin ana ce mishi amal huzun, wannan shekara ce ta baƙin ciki. To a wannan shekara ne Ubangiji Allah ya saukar wannan sura saboda ya kwantar wa Sayyidina Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, ya kwantar mishi da ranshi game da abun da ya faru da shi. Kuma farkonta ita ma kaman surori wanda harafinsu a yayyanke, inda duka malamai suka taru suka yi ittifaƙi akan kowane sura a farkonta ya zo akan alif lam mim ra, alif lam ra, alif lam mim, ha mim. To Ubangiji Allah ya san wannan abun, ya yi shi saboda kanshi, shi kaɗai ya san ma'anan wannan, shine ana ce Allahu alam. Allahu a'lamu bizalik. Allah shine masanin menene yake nufi da wannan harufan nan. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Wannan Ubangiji Allah ya ce, Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin, wa'annan ayoyi masu mu'jiza da kuma suna da bayani sosai a cikinsu na hukuncin addini, ma'ana Alƙur'ani mai girma. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wannan fa Alƙur'ani a cike da hujjoji da dalilai da hukunce-hukunce na addini. Haka ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, an saukar da shi kuma da harce na Larabci. Ƙur'ani ne, Balarabe ne aka saukar shi da harshen Larabci, kuma akwai balaga da fasaha a cikin wannan Alƙur'ani mai girma. La'allakum ta'qilun, wato saboda ku fahimci addininku kuma ku tuna, ku yi tunanin Allah subhanahu wa ta'ala.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Ubangiji Allah mai girma yana cewa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna kawo maka koko muna gaya maka waɗannan labaru na annabawa wanda suka wuce a cikin wannan Alƙur'ani da ƙisosinsu da tarihinsu, ba don komai ba saboda kai ba ka san me yake faruwa a kan wannan, cikin wannan tarihi kafin zuwan Alƙur'ani. To shine ta hanyar Alƙur'ani an saukar maka da wahayi ta hanyar wannan Alƙur'ani, saboda muna sanar da kai wa'annan tarihin annabawa da abun da ya faru da shi a baya, saboda da farko daga da daɗin kai baka san me ke faruwa da su ba don saukan wannan Alƙur'ani mai girma ba.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
To sai yanzu ne tukunna ƙissa ta Sayyidina Yusuf za ta faru. Sai daga cikin wannan aya tukunna ƙissan shi za ta faru. Sayyidina Yusuf shi annabi ne, ɗan annabi ne, jikan annabi ne, jikan jikan annabi ne. Domin Sayyidina Ibrahim shi ne ya haifi Sayyidina Ishaq. Sayyidina Ibrahim annabi ne, an san shi. Sayyidina Ishaq shi ma annabi ne. Sayyidina Yaqub ɗin Sayyidina Ishaq shi ma annabi ne. To sai ga ɗan shi, shi ma annabi ne. Dalili kuwa, duk ɗan da annabi ya haifa zai zama annabi ne, sai dai guda biyu kawai. To shi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalilin da Allah bai bar 'ya'yan shi sun tashi tun suna ƙanana, Allah ya ɗau kayansa, saboda in sun girma dole su zamanto annabawa. Kuma Ubangiji Allah ya ce Sayyidina Muhammad shine ƙarshen annabawa, shine ƙarshen annabawa. To don haka Sayyidina Yusuf ya ce wa baban shi, iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Ya ce wa baban shi, ya babana, ni na ga tauraru guda 11, sai na ga wata da rana duka suka yi mun sujada. Na gan shi a mafarki. Inni ra'aitu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Ni na ga tauraru guda 11, kuma hadda wata hadda rana suka menene, suka yi mun sujada. To daman mafarki na annabawa, to shi ba mafarki ba ne, wahayi ne, wahayi ne. Akwai wani hikima a cikin wannan mafarki wanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala Ya kawo wannan bawansa Sayyidina Yusuf alaihi salam.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Sai ya ce, baban shi ya ce mishi, ya bunayya, qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Ya kai ɗana, kada ka faɗa wannan mafarkinka ɗin ma ‘yan uwanka, saboda za su yi maka wani makirci, domin wannan mafarki ba mafarki ne wanda aka san shi yana zuwa al'adance wa mutane. Saboda ku duba, mahaifi ne, waɗannan duka yaran shi ne, da su wannan guda 11 da shi Sayyidina Yusuf, duka 'ya'yan shi ne. Amma menene ya saboda hasada. A haka ɗin ma idan mutum, wannan me kawo wannan duka hasada ne. Idan mutum baka san shi ba ma yana maka hasada, gashi ƴan uwanka halalinka ba suna maka hasada, ballantana wanda bai san ba, ba abin da ya haɗa ka da shi. Mutane suna hasada sosai ga mutane. Shi ne baban ya ce masa, ya ɗana, kada ka faɗi wannan mafarki ma ‘yan uwanka, su ma fa yaran shi ne, amma da ke shi ma annabi ne, ya san me yake faruwa. Ya ce kada ka faɗa musu, saboda za su yi maka wani makirci a dalilin hasada. Kuma aka ce lokacin da Sayyidina Yusuf ya yi wannan mafarki, duka duka ma shekarun shi 12 ne. Kuma baban me ya ce masa? Ya ce mishi, inna shaitana lil insani aduwwun mubin. Wato shaiɗan shi ɗan adawa ne ga mutum, domin shaiɗan kar ya zo ya ruɗi ‘yan uwanka na idan ka faɗa musu wannan mafarki. Shi kuma fassarar mafarki, wato shi su a wannan alkawakib, wannan tauraru guda 11, shi ne yayyun shi ɗin, yayyun Sayyidina Yusuf. Wa shamsa wal qamara su ne iyayen shi. Ya ce kuma su ne za su yi masa sujada. Don haka wannan mafarkin yana da girma. To son da Sayyidina Yaqub yake wa Sayyidina Yusuf ɗan shi ɗin, ba son komai ba illa ya san menene yake gudana. Ya san cewan wannan ɗan shi akwai alheri tattare da shi. Shi ne yana kulawa da shi, ba son abu ya taɓa shi. Da yake shi annabi ne ai, to dole ya san me yake faruwa da yaron shi.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. Haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ya ce Sayyidina Yaqub ya ce wa ɗanshi Sayyidina Yusuf, Ubangijinka yana so ya zaɓe ka daga cikin annabawa, kuma ya baka wannan mafarki saboda ya koya maka yadda za ka yi fassarar mafarkai. Shi ne ya baka wannan ni'ima, kuma yana so ya ƙarasa maka da ni'ima ta annabci kamar yadda ya ƙarasar wa kakanninka Sayyidina Ibrahim da Ishaq. Haka yana so ya ƙarasa wannan ni'ima ta hanyanka ga Ali Yaqub, wato zuriyar Sayyidina Yaqub alaihi salam. Kama atammaha ala abawayka min qabl Ibrahim wa Ishaq, inna rabbaka alimun hakim. Ubangijinka yana da hikma sosai kuma yana sane da komai.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lissa'ilin. To wannan ƙissa ta Sayyidina Yusuf an ce tana tattare da wa'azi da darasi game ga mutanen da suna tambaya daga tarihin Sayyidina Yusuf, saboda ya zamanto darasi ga kowa, kowa ya samu ya wa'aztu daga wannan tarihi na Sayyidina Yusuf, saboda ta shafi abubuwa da dama a cikin wannan, ya shafi abubuwa da dama wannan sura.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. ‘Yan uwan shi, abun da baban yake jin tsoron shi bai tsira daga shi ba. An ɓoye musu mafarki kada su ji, saboda kada su je su haɗa mishi makirci. Amma duk da haka abun ya ƙi tira. Gashi nan dai su ‘yan uwan shi manya ne su, duk gaba ɗayansu suka haɗu, suka tattaru, suka yi meeting akan cewa to su fa shi Yusuf da ɗan uwan shi ta ɓangaren maman shi, su biyu da Bunyamin da Yusuf wannan mamar su ɗaya. Sai suka ce, ‘yan uwan shi suka ce, kai, Yusuf wannan da ɗan uwan shi wannan babanmu ya fi son su, don haka ya kamata Yusuf wannan mu ɓatar da shi daga idanun babanmu, saboda babanmu son shi ɗin ya koma gare mu, domin shi ya fi son Yusuf da ɗan uwan shi. Gashi wa nahnu usba, kuma mu jama'a ne, mu masu iya cutarwa ko masu iya amfanarwa, za mu iya mishi amfani babanmu ɗin. Amma duk da haka son shi ɗin gaba ɗaya tattara ya sa wa, ya ba wa Yusuf, amma mu ba mu samu komai daga shi ba. Don haka idan har Yusuf wannan yana tare da babanmu wannan fa, ba za mu samu so daga wajen babanmu ba, ba za mu samu wani daraja a gurin babanmu. Don haka Yusuf ɗin mu ɓatar da shi daga idanun babanmu gaba ɗaya, saboda son babanmu ya koma gare mu.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Menene ma'anan wannan? Wai ku kashe Yusuf, koko ku nisantar da shi daga wannan gari, ku kai shi wata gari daban wanda bai san kowa ba, wanda ba wanda ya san shi, can da nisa inda ba zai iya komawa ba. Domin Sayyidina Yusuf a lokacin shekara 12 ne kawai. Sai aka ce a nisantar da shi daga wannan garin, a kai shi wani guri daban. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Idan muka yi haka kuma daga baya sai mu tuba, in mun tuba za mu zamanto a salihai, Allah zai karɓa tubanmu. Bayan da za su kashe shi ko su nisantar da shi, sai su tuba, sai su zamanto daga baya salihai. To don haka su annabawa ne yaran Sayyidina Yusuf. An ce daga baya sun zama annabawan, mu ba za mu iya ce komai akan su wa'annan ba, domin su annabawa ne, yaran annabi ne, sun fi ƙarfinmu, ba mu isa mu ce komai a kansu ba, illa namu mu ba da fassara kawai na kalmomin nan.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة.
يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب، أو ألقوه في غيابات الجب. غيابة الجب حفص، غيابات ورش. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. Sai yayan Sayyidina Yusuf, yayansu wato gaba ɗaya shine yayansu a wajen babansu, shine ɗan shi na fari. Sai ya ce, kada fa, sunan shi Yahuza, ya ce, kada ku kashe Yusuf, kada ku kashe shi, ku je ku ɓatar da shi a cikin jejin nan, koko ku nemi rijiya tana da tsayi sosai wanda ba gina ta da duwatsu ba, kawai ƙasanta ƙasa ne wanda ba zan samu ya fita ba, kawai ki jefa. To menene maraba da kashe shi wani? Dan dai Allah yana so ya yi shi annabi, kuma Allah ya kare shi a cikin wannan rijiyar. In ba haka ba, afwan, sai ya ce ku jefar da shi a cikin wannan rijiya. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. La'alla ko wasu matafiya idan suka same shi sai su ɗauke shi su tafi da shi idan har za ku aikata, amma kada ku kashe shi. In ji yayansu babba Yahuza haka ya ce. Na'am.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Sai suka taru sun je gurin babansu suka ce, qalu ya abana ma laka la ta'amanna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Ya kai babanmu, me yasa ba za ka amince da mu ka ba mu Yusufa, za mu je da shi mu yi wasa da shi, shi ma ya yi wasa ya yi walwala kaɗan akan kullum yana cikin gida. Wa inna lahu lanasihun, mu kuma za mu kare shi, mu riƙe shi, za mu riƙe shi, ba za mu bar wani abun sharri ya taɓa shi ba. To magana ne ta hikma ta daɗi saboda babansu ya amince da su, ya ba su ɗan uwansu nan, dan baban baya so ya ba da wannan yaro saboda shi ya saki ya girma zai zamanto annabi, shi yasa yana kare shi yana riƙe da shi haka.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
أرسله معنا، أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Ka aiko shi tare da mu, ko ka ba mu shi mu tafi da shi inda muke zuwa cikin jeji muna wasa, muna training na wannan buga mashi. Kun san Larabawa a da yaransu abu uku su ne shi ne wasansu: koyan yadda za a harba mashi, koyan ruwa, kuma da har ma manzon Allah ya yi wasiya da wannan, ya yi wasiya da wannan. To suka ce, me yasa ba za ka aiko shi tare da mu ko ka ba mu mu tafi da shi, mu je idan muka tafi da shi sai ya yi wasa tare da mu, ya tsaya shi ma ya ɗan samu walwala kaɗan da nishaɗi kaɗan.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Ni fa ina jin tsoro ku tafi da shi, ku kun shagala akan abu aikin da kuke yi ko wasan kun da kuke yi, shi kuma kada kura ya zo ya cinye shi. Shi bai kai manzilin ku wanda zai iya wasa da ku ba, shi ƙarami ne. Kada ku shagala ko ku sha'afa akan abun da kuke yi, kuma kura ta zo daga baya ta cinye shi. Don haka ni ba zan iya baku shi ba, saboda idan kura ta cinye shi akwai baƙin ciki, a zai yi mun baƙin ciki. Don haka ba zan iya bar muku shi ku tafi da shi ba.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Sai suka ce wa babansu, idan fa kuran ta cinye wannan ƙanin namu, mu kuma gashi jama'a ne, kuma an san mu da ƙarfi, an san mu da haɗa kai. To idan har ma mun a yanayinmu na yanzu da muka faɗa ɗin, a yanayinsu ɗin tukunna ƙaninsu sun bar har kura ya zo ya cinye su, to ai suna cikin hasara sosai, za su zamanto hasararru, kuma kamar suna ga kansu kamar ba su da amfani haka. To duka magana ne suke babansu saboda ya amince da su, ya ba su ɗan uwan nasu su tafi da shi.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Aiko ta faru, sun tafi da shi. Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubb, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubbi wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. To lokacin da suka tattaru suka tafi da shi akan za su afka wannan abun da suka taru za su yi masa ɗin, wannan ittifaƙin da suka yi na su ɓatar da shi, suka tafi. To sai kafin su afka wannan abu, Ubangiji Allah ya aiko masa da wahayi wa Sayyidina Yusuf akan ya sanar da su akan wannan abun da suka yi masa, amma ba a wannan lokacin ba, ya bari akwai wata rana tana zuwa sai ya gaya musu. A lokacin kuma su ba su san da wa suke magana ba, ba su san shi ba ma, lokaci ya ja. To don haka a wancan lokacin sai ya gaya musu, da yake shi annabi ne, sai Allah ya saukar masa da wannan wahayi, ya sanar da shi ga halin da ‘yan uwan shi abinda suna so su jefar da shi a kan shi, kuma ga kariyar Allah da zai faru da shi, kuma ga abin da zai sanar da ‘yan uwan shi zuwa gaba. A lokacin da zai sanar da su kuma, shi Sayyidina Yusuf, su ‘yan uwan shi din ba su san waye ne shi Sayyidina Yusuf ba. Da fatan an gane.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Waja'u abahum isha'an yabkun. Suka je gurin babansu suna ta kuka, suna ta kuka, suna ta ce, ya babanmu, gashi nan.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Su da kansu sun ba kansu ansa. Aka ce a wata ruwaya, Sayyidina Yaqub da yaran shi suka zo suna kuka, kawai sai ya firgita ya tashi. Farkon abin da ya tambaye su, aina Yusuf? Me faru da ku kuma aina Yusuf? Me faru da ku? Ina Yusuf yake? Qalu ya abana inna zahabana nastabiq. Sai suka ce, ya babanmu, mu mun je muna wasan rige-rige na jefa mashi, sai muka bar Yusuf Yana tare da kayanmu saboda ya kula da kayanmu da muka bari a wajen. Fa akalahu zi'bu wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Mu muka je saboda mu yi rige-rige na wasan rige-rige na wannan jefa mashi, sai muka bar Yusufu a wajen kayanmu saboda ya kula da wannan kaya. Amma fa kai ba za ka yadda da maganan da mun zo maka da ita da cewan shi fa kuran ta cinye Yusuf ɗin, kai ba za ka yadda da ita ba.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
Allahu akbar.
والله المستعان على ما تصفون.
Waja'u ala qamisihi bidamin kazib. Sai suka ɗauko rigarsa suka taho da ita gurin babansu. An shafa duk jini a jikinta. Aka ce suka yanka daga cikin dabbobinsu da suke kiwo da suke abin nan kiwo da shi ɗin, suka yanka ɗaya suka shashafa wannan riga, sai suka zo ma babansu da ita. Sai akwai ɗayan abun da basirarsu ta ɓace a ciki wanda ba su yi ba. Sai baban ya ce musu, eh to, kun zo da rigan akwai jini a jiki, kuma daman Ubangiji Allah ya ce damin kazib, wato jini ne na ƙarya. Sai baban ya ce musu, gashi nan kun zo da wannan rigan da jini, amma fa rigan babu abun da ya same ta. Rigan ta zo lami lafiyanta kalau, illa jinin da yake jikinta, illa jinin da yake jikinta. Sai baban ya ce musu, da a ce shi kuran ya cinye wannan yaron, ai da a ce rigan duk ta yayyanke, ta guggutsure. To ko kuran da ya cire rigan ne? To ya aka yi haka aka faru? Sai baban ya ce, to gashi nan kuka zo da rigan, amma rigan lafiyanta ƙalau. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil. Sai ya ce musu, abinda kuka aikata ga Yusuf ɗin ba wai kura ne ya cinye shi ba, wannan abinda kuka taru saboda kuna so ku afka ne, kuma kuka afka, kuka aikata shi. Amrun fa sabran jamil, wannan amran fa sabrun jamil, wannan lamarin kun da kuka taru za ku yi shi kuma gashi kuka yi. Ni dai Allah ya bani haƙuri mai girma wanda ba zan yi kashedi wa kowa ba, kawai zan miƙa kashedi na ga Ubangiji na wanda ya halicce ni.
والله المستعان على ما تصفون.
Ubangiji Allah na shine mai taimako na ga akan abun da kuka yi shi ɗin.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. To sayyara matafiya, matafiya a larabce duk mutanen da suna tafiye-tafiye haka, irin masu tafiyan na ana kiransu sayyara. Har mu Shuwa ma haka muke kiransu. To wa'annan sayyara mutanen nan suka zo, sai sun aiki mutum daga cikinsu ɗaya, aka ce mishi, ka je ka ɗiba mana ruwa, ka ka mana ruwa saboda muna so mu sha ruwa, domin wa'annan mutane sun yi ɓatan hanya ne, wannan ba hanyansu ba ne, hanyansu daban. To sun yi ɓatan hanya sai suka shigo ta wannan hanya. Ubangiji Allah ne ya kawo su nan saboda su samu Yusuf ɗin su ɗauke shi ne, ba don komai ba ne. Domin rijiyan da su aka jefa Sayyidina Yusuf a ciki ɗin tana waje daga gari, Ta yi nisa, babu gidaje ko kusa a wajenta. Suka yi haka ne saboda kuma rijiyar nan an ce da an tona ta ne saboda matafiya ne a hanya in za su sha ruwa, ba wai na mutane da za su yi amfani da ita na cikin gari ba ne. To aka ce ma rijiyan ta daɗe, wannan rijiyan aka barta saboda ruwanta ya yi ɗaci sosai, ba a shan ruwan. Amma da aka jefa Sayyidina Yusuf a cikin wannan rijiya, sai ruwanta ya yi zaƙi sosai. Ruwanta ya yi zaƙi sosai saboda annabi ne. Shi ne sai waɗannan matafiya suka ce wa mutumin suka je ka ɗiba mana ruwa, ka nema mana ruwa. Da ya je ya jefa gugar, sai Sayyidina Yusuf shi yana ciki. To a lokacin da yana ciki ɗin, Ubangiji Allah yana aiko mishi da Sayyidina Jibril, yana kawo mishi abinci ya ci, kuma yana zuwa yana mishi hira. Annabi ne fa, yana zuwa, me zai same shi? Yana kawo mishi abinci ya ci, ya kawo mishi abin nan fawake, kayan tsinte na aljanna, ya yi ta ce abin shi yana nan, sai ya yi ta hira da shi saboda ya rufe mishi kewan. Don haka Ubangiji Allah yana kawo mishi Sayyidina Jibril ɗin. To sai mutumin nan da ya jefa guga cikin wannan rijiyan, shi Sayyidina Yusuf sai ya kame akan wannan igiya, ya kama shi kif. To Allah da ikon shi, mutum ne fa kuma ya kama wannan igiya, ba san ƙarfin igiyan ba ne. To idan wani lokaci ma idan mutum haka ba annabi ba, igiyan zai tsinke ma ai, tunda ba a shirye aka sa shi ba, ba da shirya aka sa shi ba, kawai ba wani shiri, kawai aka sa wannan igiya don a ɗiba ruwa ne da shi. To shi Sayyidina Yusuf da ya kama wannan igiya, sai wannan mai ɗibar ruwan nan ya ja, ya ja, ya ja igiya, sai ya cire shi. Da ya gani abin da ya gani, ya ga ikon Allah kawai. Ya ce wannan kyawun yaron nan, ga kyawun shi fiye da yadda ake tsammani. Sai yana da kyau sosai. Dama aka ce a wancan sura Sayyidina Yusuf ya gaji Sayyida Nana Sara, matar Sayyidina Ibrahim, kakar shi kenan. Ciki an ce tana da kyau, kyanta har ya wuce misali. To shi Sayyidina Yusuf da aka cire shi, ya tsane yaro ne, sai yana kallo wanda yana cire shi. Sai shi wanda ya cire shi sai ce, ya qaum abshiru, ya ku mutane na, ku albishirin ku, gashi na samu wani kyakkyawan yaro, ku zo ku gan shi. Sai suka zo suka gan shi, su ma kuma sai a take suka bar wurin, suka ce kai, wannan idan muka bar shi mutanen shi kar su bayyana, ko wataƙila ko shi bawa ne, mamallaki ne, kar mamallakin shi ya zo ya ɗauke shi daga wajenmu, ko ya yi wani laifi ne ya jefar da shi cikin wannan rijiyan, ko me yake faruwa ne. Sai Allah kawai ba su yi magana ba, suka ɓoye shi a cikin kayan kasuwancinsu. Su kuma sun tashi daga Madiyana ne za su je ƙasar Misra. Sai suka ɗauke shi suka je da shi saboda kar a kama su da laifi, kuma daman ba su da niyyar su ɗauke shi su riƙe shi a gurinsu.
والله عليم بما يعملون.
Wallahu alimun bima ya'malun. Ubangiji Allah kuma yana sane da ko menene za su yi da wannan bawan nasa, shi yasa ya faɗar da shi a hannunsu. Kuma Allah ya yi haka da wata hikima saboda da wannan ƙarshen Sayyidina Yusuf abin da zai zama.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. Sun siye shi ne, sun sayar da shi ne da kuɗi ƙalilan wanda bai kai komai ba. Aka ce a lokacin sun sai da shi dirham 20 kawai. Wa kanu fihi min zahidin, daman ba su da niyyar riƙe shi, daman suna so su rabu da shi da sauri-sauri saboda kar mutanen shi su same su ko a kama su da laifi. Daman ba su da niyyar riƙe wannan bawan nasu, kuma wannan ba yin su ba ne, Allah ne ya yi su haka saboda yana so Ya yi abin da ya alkawari, ya ƙarasa alkawarin da ya ɗauka akan wannan bawan nasa.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث، والله غالب على أمره ولكن أكثر.
Na Misra shi ya siya wannan Sayyidina Yusuf ɗin, shi ya siye shi. A lokacin da ya siya, sai ya ce ma matar shi, ki girmama shi, ki riƙe wannan baƙon namu, ko la'alla zai amfane mu, da yake su ba su haifu ba, ko zai zamanto mana ɗa. Don haka ki riƙe shi da girma da daraja. Wa kazalika makkanna li Yusufa fil ardi, haka Ubangiji Allah ya ce, wa kazalika makkanna li Yusufa fil ardi, wato mun tsirar da Yusufa daga wannan cikin rijiyar da aka faɗar da shi a ciki. Kuma Ubangiji Allah ya ce ya kawo su ƙasar Misra saboda ya rayu a cikinta da izza da karama. Da fatan an gane. Shi ne ya ce wallahu ghalibun walinu'allimahu min ta'wilil ahadis. Ubangiji Allah zai koya masa fassarar mafarkai, kuma Ubangiji Allah zai koya masa ilimi wanda zai kira mutane ga da'awar Allah da shi. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Ubangiji Allah shi yana tahakkumi akan lamarinsa gaba ɗaya, kuma duk saboda yana komai a bisa hikma kenan. Ko menene Ubangiji Allah ya yi shi, ya yi shi a bisa hikma. To walakinna aksaran nasi la ya'lamun, amma yawancin mutane ba su san da wannan ba, sai wanda Allah ya ba su. Warasikhuna min al-ilm.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. A lokacin da ya mallaki hankalinsa, lokacin da Sayyidina Yusuf ya girma ya mallaki hankalinsa, Ubangiji Allah ya bashi hikima da ilimi. Haka Ubangiji Allah ya ce yaji zai sakawa bayinsa muhsinai, bayinsa mu'minai salihai kenan.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي.
A lokacin kuma Sayyidina Yusuf ya kai shekaru 30, wato ya kai manzilin maza. Shine a Ubangiji Allah anan ya ce wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al abwaba wa qalat hayta lak, wa qalat hita lak, wani ruwaya wa qalat hayta lak, wata ruwaya. Sai ta kukkulle ƙofofin gidansu nan gaba ɗaya ta kukkulle. Yana da kyau sosai Sayyidina Yusuf. Duk lokacin da Sayyidina Yusuf yana girma yana ƙara kyau, yana girma yana ƙara kyau. Sai matar hakimin nan da mijinta ya ce, ki riƙe shi, ko zai amfane mu, ko za mu ɗauke shi a matsayin ɗa a wajenmu. Sai ya ce mata, sai ita kuma da ta ga kyawun shi haka, Sai ta kulle, ta kukkulle ƙofofi na gidansu nan gaba ɗaya. To gidan hakimi babban gida ne. Shine a wani hadisi, a wani tafsiri na Sayyidina Ibnu Abbas, ya ce ƙofofin da aka ce ta kulle, ya ambato su a cikin fassaran shi ɗin, ƙofofi guda bakwai ne. An ce kuma duk ta rurrufe su, duk ta kukkulle su sosai. Wa qalat hayta lak, sai ta ce mishi, to ni ina neman ka, ka biya mun buƙata na. Ta neme shi, ita matar Sayyidina Yusuf ɗin, ita matar Sayyidina wa hakimi na Misra ɗin. Sai ta ce wa Sayyidina Yusuf, hayta lak au hita lak, duk ya sauka cikin Alƙur'ani. Sai ta ce mishi tana buƙatan shi, gashi ita ta riga ta kukkulle ƙofofi gaba ɗaya, babu mai ganinta, babu mai ganin su. Ta ce shi kenan zai iya biya mata buƙata, zai gama mata duk abin da take so. Bata san cewa shi annabi ne, kuma annabawa ma'sumin min al-khata. Annabawa Allah ya kare su daga cikin laifuffuka. Aha.
قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Ya ce, a'udhu billah wal iyazu billah, ni fa Ubangijina ya kare ni daga waɗannan laifuffuka da yin alfahsha, ya hana ni yin alfahsha. Kuma bayan haka, shi mijinki ɗin mai gidana ne, ta yaya zan ci amanan mai gidana? Ta yaya zan ci amanan mai gidana? Kuma bayan haka, innahu la yuflihu zalimun. Azzalimai ba za su taɓa cin nasara ba, ba za su taɓa ci gaba ba, kuma ba za su taɓa samun kariya daga wajen Allah ba. To ni kuma ba na so in zamanto daga cikinsu.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
ولقد همت به وهم بها. همت به وهم بها. Ita ma tana tunanin shi sosai, abu ya riƙe mata kai. Shi ma saboda ita tana son shi sosai. Shi ma kuma abun ya riƙe mishi kai, domin baya so ya kusance ta, abun ba daidai ba ne. To dukkansu suna tunani. Laula an ra'a burhana rabbi, da ba dan ya ga hujjoji kuma da karama irin ta Allah wanda yake wa annabawansa. Walaula an ra'a burhana rabbi kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha, saboda Ubangiji Allah zai kare shi daga sharri kuma zai kare shi daga fahsha, daga fahsha.
إنه من عبادنا المخلصين.
Shi yana ɗaya daga cikin bayinmu annabawa wanda Ubangiji Allah ya ba su baiwarsa, wanda ya ba su baiwa wanda zai zamanto daga cikin annabawa. To shi ne Ubangiji Allah ya kare shi daga wannan fitina na mata wanda ake so, suna so su afka shi a ciki.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب.
Saboda shi yana so ya fita, ita kuma tana bin shi da wuri-wuri. Yana so ya gudu ya je ya buɗe ƙofa, ita kuma tana bin shi, sai ta riƙe rigan shi ta baya. Da ta riƙe rigan, sai ta ja rigan, sai rigan ta yanke ta baya. Da mai gidanta ya zo, sai ta ce masa, ma Wastabaqa albaba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha ladal bab qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Da mijinta ya zo ya shigo ya buɗe ƙofa, sai ta ce, to menene hukuncin wanda yana so ya faɗa akan iyalinka? Menene hukuncinsa?
إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Illa an yusjana aw azabun alim, sai dai a mishi hukuncin kullewa, a kulle shi a kurkuku, a kai shi prison, a kai shi kurkuku, a rufe shi. Amma idan mutum ka ji ana magana a kan shi ya kai, idan mutum ka san shi yana ta shan wahala, yana ta azabta, min kirki ne. Kai ka bar da nisa, na annabawan nan ya fi ƙarfinmu, amma malamanmu na yanzu nan ma, ai kowane malami idan kun karanta tarihin shi za ku ga irin wahalan da ya sha, irin wuyan da ya sha kafin ya kawwana zawiyarsa, kafin ya tara mutane, kafin burin shi ya cika. Wasu ma ana jijjefa su da dungur, wasu ma ana zagin su, ana ce mahaukata, wasu ma ana gaba da su a haka kawai. Wasu, to wannan duka menene ya kai? Wannan azaba ne. To kuma kowane annabi Ubangiji Allah zai aiko shi da wata jarrabawarsa irin na wahala daga mutanensa. To Allah ya sa muna cikin masu biyayya wa Allah da annabawansa. Allah ya ba mu ikon yi wa Allah bauta wanda Allah ya umurce mu da ita, kuma Allah ya karɓa duk ibadunmu, Allah ya karɓa duk ayyukanmu na alkhairi, kuma abin da muka yi shi daidai Allah ya gafarta, ya karɓa daga wajenmu, kuma abin da mun yi kuskure a kan shi Allah ya gafarta mana, kuma Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.